Rahmanir Rahim. Idanuwansa sun yi masifar kaɗawa, sun yi jajir. Ba tare da ya ce da ni komai ba ya min nuni da ƙofa alamar in fita. Kasa koda motsi ne sai hawaye da ke ci gaba da ambaliya a kumatuna tamfar an buɗe famfo. Cikin matuƙar kaushin murya da tsawa na tsinka ya farcinsa cikin kunnuwana. "Mima, ni ɗin sa'an ki ne ko?" Da sauri na shiga girgiza masa kai, jikina na rawa saboda har ga Allah na matuƙar tsorata da yanayinsa. Ya sake faɗin, "Tashi ki fita a ofis ɗin nan kafin na yi miki duk abin da ya zo min kai. Yanzun nan har idan ki ya kai tsaurin kallo na ki faɗa min abin da ya dace da ni. Ki fitar min a nan ko na sauya miki kamanni." Kuka na sake fashewa da shi ina saurin jan jikina ne baya gudun kar ya make ni, don har ga Allah tausayin Dad na tsaga dukkan jijiyoyin jikina har da Anti Shahuda. Na tabbatar samun boss ga Anti Shahuda shine farin cikin gidan. Hawayen da ke ziraro min na share tare da faɗin, "Kai haƙuri don Allah. Ba zan sake ba." Cikin faɗan da na rasa abin da ya fusata shi irin haka ya ce, "Baki ji na ko?" Yi maganar a hasale ina tasowa kaina. Bayan na shiga jin gwiwoyi na ba tare da na tashi ba, matsanancin fushin da na gani akan fuskarsa ya bani tsoro matuƙa. Ban taɓa tunanin yana da zafin zuciya irin haka ba. Ya nuna ni da ɗan yatsa yana faɗin, "Ba dai ke ce kika buƙata da kanki ba? To duk abin da ya biyo baya ki yi kuka da kanki ba da ni ba Mima. Zan aure ta tamkar yadda kike buƙata, amma wallahi ko sau ɗaya kika yi ƙorafin hakan wata ran sai na hukunta ki da mafi girman hukunci. In dai huta ce ga ki ga ta nan shashashar banza." Ya ƙara maganar yana rankwafowa kaina ya fisge rigarsa da ke hannunsa ya fice daga ofis ɗin. Duk na ji komai na ya ɗauke wuta ya bar aiki. Sam na rasa a wane mizani zan ɗora ruɗaɗɗen kalamansa marasa tushe balle makama. Man kaina gaba ɗaya ya tsiyaye, babu wata jijiya da ke ɗaukar saƙon ƙwaƙwalwa zuwa zuciya da ke aiki a jikina. Har tsawon wasu mintuna da ji saukar abu mai ɗumi a jikina, zumbur na miƙe domin samun dawowar hankalina da ya gushe na wucin gadi. Ban samu damar gama tattaro abin da ya shuɗe ba ido na ya sauka akan Oga Jabir da ke bakin ƙofa a tsaye yana kallo na. Murmushi ya min kafin ya karasa shigowa ofis ɗin. "Tashi ki shiga toilet ki wanke fuskar ki kinji," ya faɗa yana min nuni da hannu. Ban musa masa ba na miƙe, don ko ba komai ina buƙatar duba halin da nake ciki. Bayan da isasshen lokacin fashin baki akan ruɗaɗɗun kalamansa, dan kai na tsaye ina danganta su ne kawai da rufewar ido ga mamallakin furta su. To dan me ma zuciya ta ke son rikita da hasashen abin da ba zai taɓa zama haka ba? Na ƙura ma kaina ido a madubin da ke cikin toilet ɗin ina mai tariyo kalaman dalla-dalla yanda za su bani fassarar da nake buƙata. "Duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki ba da ni ba Mima. Zan aure ta tamkar yanda kike buƙata, amma wallahi ko sau ɗaya kika yi korafin hakan wata ran sai na hukunta ki da mafi girman hukunci. In dai wuta ce ga ki gata tana shashashar banza." Kenan yana nufin in har Anti Shahuda ta sake koma masa da halinta na baya akwai hannuna wajen cutar da shi, kuma ni zai hukunta ba ita ba. To me yasa zan zama laifi akan ƙoƙarin ganin ina na inganta auren sunna, na haɗa zukata biyu masu ƙaunar junansu? Na tabbata shi ma yana son ta, kai halayyar ta yake kyamata. To me yasa ni laifin zai tattara kaina kuma? Saboda kalamanki ne suka tursasa shi yarda ta koma, wata zuciya ta ayyana min daga can ƙasar rai. To me yasa zai amince da abin da bai zama wajibi ba? Ni shawara na bashi, na nuna masa kwaɗayin madubin da ke cikin samun lada. Ai ba tilas ba. Sannan na ceto zuciyar Dad daga bacin ran tashin hankalin gudan jininsa. Kenan hakan yana nufin kuskure na yi? Ni wace ce da har zai amshi roƙona ya wajabta ma kansa? Na sake tambayar kaina, hawaye na sulalo min. Ni ma kaina sai yanzu na ga ƙarfin halina da wauta na akan taryarsa. Ban yi tsammanin zan iya hakan ba, ko da a cikin mafarki ne kuwa. Zan ci gaba da roƙon Allah ya hana faruwar matsalar da yake hangowar. Insha Allahu lafiya za su zauna abin su. Hakura ne da tunanin na kimtsa jikina da tishu ɗin da na gani a toilet ɗin, don ina da tabbacin zai riƙe ni har zuwa a tashi insha Allahu. Na sake ɗaure fuskata na fito. Zaune na iske Oga Jabir yana gani na ya karamar dariya da faɗin, "Anya maman nan ta ba raguwa bace ba?" Murmushin da ban yi niyya bai subuce min, na girgiza masa kai ina faɗin, "A asa." Dariyar ya sake yi da cewar, "To Allah ya sa. Yanzu daga nan sai ina kuma?" Na ce, "Zan koma ofis ne, akwai aikin da boss ma ya sa ni tun ranar waccan Monday ɗin ban kammala ba." Ya miƙe yana faɗin, "To masha Allah, ni ma bara na koma ofis, amma daga yau idan kika gaji a irin wannan matsanancin fushin ki daina masa naci akan koma wani irin magana ce, dan idan ya fushi irin haka akwai matsala. Allah ne ya taimake ki ya zaɓi ya fita ya bar miki ofis ɗin, amma da bai fitan ba ke kuma kika ci gaba da taurin kankin komai zai iya biyo ba. Ki kiyaye kin ji ko? Boss ya wuce duk yanda kike zaton sa, mutum ne murɗaɗɗe mai wahalar sha'ani matuƙa. Idan ya so ka ji daɗin sa baka taɓa fahimtar tsaurin sa, idan bai so hakan ba wahala zaka sha ta gaske." Nace, "Insha Allah zan kiyaye, na gode sosai. Hakan shine daidai, Allah ya kiyaye gaba."
Tare muka fita, shi ya nufi ofis, ni kuma na sauka ƙasa. Har na fara tafiya sai na ji ina buƙatar ganin Yaya Kasim, dan tunda muka zo yau ban gansa ba, kuma bai neme ni ba ko a waya. Na yi knocking kusan sau uku babu amsa, hakan ya sa ni tura ƙofar ofis ɗin a hankali na shiga. Zaune na same shi a kujerarsa ya kwantar da bayansa jikinta, idanuwansa a limshe. Na sake maimaita sallamar tawa, ido na kafa a kansa. A hankali ya buɗe idanu yana kallo na, sai kuma ya tashi zaune sosai yana murmushi domin alamar na zo da hannu. Taka ne a hankali zuwa gare sa na zauna a ɗaya daga kujerun gaban teburin, ido na har yanzu a kansa. Wani murmushin ya sake man kafin ya buɗe baki a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Har yanzu jikin da ya Bilkisu?" Ya yi gasin, na ji sauƙi. Me ke damun ka? Tunda muka baro gida baka da walwala, gashi har yanzu ina ganin ta a saman fuskar ka. Kuma me ke faruwa? Hmm, ya faɗa yana cije baki kafin ya ce, "Babu komai, kawai dai bana jin ƙarfin jikina ne." Numfashi na sauke a hankali, fuskata na nuna tausayinsa. Na ce, "To ko za mu tafi gida ka ga likita?" Nan ma kansa ya girgiza mana cikin kawai da maganar ya ce, "Kin ci abinci ko?" Kaina kawai na iya ɗaga masa don ji ne duk na damu da halin da yake a ciki. Shiru muka yi na wasu mintuna kafin na miƙe ci bara na wuce, dama leƙo ka na idan na ji shiru. Bai ce komai ba sai da na doshi hanyar fita daga ofis ɗin. "Ki ƙoƙarin gama abin da kike yi. Da an yi la'asar za mu wuce, don yanzu mam ta kira ni." Jikin Shahuda ya sake rikicewa sosai, na ji gabana ya faɗi, na kaɗa masa kai kawai ina haɗiye ƙwallar da ta cika mana ido. "Allah ya bata lafiya." Amin, ya amsa mini akan labba. A ɓangaren jiya kuwa gaba ɗaya ya rasa gane kansa, haka kawai ya tsinci zuciyarsa da fushi mai tsanani. Ko da ya fita daga station rasa ina zai dosa yayi. Yana ta zagayen gari daga wannan titi zuwa wannan har ƙarfe 5 na yamma. Sallar la'asar kawai ya tsaya yi da lokacin ta yi. Ganin yamma ta yi sai ya juya kan motar Jabir da ya ɗauko daga ofis sai nufi gidan Alhaji Baba kakansa. A ƙofar gida iske Alhaji Baba da tsaffin anguwar a bishiyar dalbejiyar da ke ƙofar gidansa inda yake zama duk yamma ya sha iska ko da hantsi. Sai ya zama tsaffin da ke unguwar sukan zo su ma su zauna su yi ta hira a kusa da su yayi fakin. Ya ja kusan mintuna 3 bai fito a motar ba, tsaffin na ta magana akan wane ne, amma bai tanka balle ya bata. Shi ko Alhaji Baba bai tanka ba dan ya ji a ransa Jawad ne, duk da ya san ba motarsa bace, kuma gilas ɗin motar na da duhu baka ganin na ciki. Sai da ya malalan kansa ya buɗe ya fito, Alhaji Baba ya bisa da kallo kai ba tare da ya ce komai ba. Jawad ya risina ya gaida tsofaffin kafin ya miƙe nufi hanyar gate ɗin gidan ba tare da ya ce ma Alhaji Baba komai ba. A falo ya zube saman doguwar kujera, ko takalmi bai cire ba. Ya lumshe idanuwansa yana mai jin kewar iyayensa na tsarga masa da zafi-zafi. A yau babu abin da yake tsananin buƙata sama da ɗumin mahaifiyarsa. Burinsa kawai ya ɗora kansa a cinyarta tana shafawa da tambayar damuwarsa. Shi ko ya juye mata duk abin da ke ransa, ta bashi shawara da masa addu'a. Sai dai kuma gashi kaddara ta daɗe da hana hakan a jerin farin cikin rayuwarsa. Kila ma tun tuni ta bar masa duniyar bai sani ba, ko kuma ta fita hayyacin fiye da yadda za ta iya tuna ita wace ce ma balle abin da shi ta haifa. Amma duk yanda take yana son abinsa. Zai yi farin ciki da maraba da ganinta a duk yanda take. Buɗe idanuwansa ya saboda ɗaukar hannun saukar Alhaji Baba a saman fuskarsa yana share masa ƙwalla. Alhaji Baba ya murmushi cikin zolaya ce, "Kullum kai sai ka kwaso rangon takarka kake kawo min gida. Ina namijin da ke filin daga, ina kuka Muhammadu?" Murmushi je yayi tare da lumshe ido yana rungume hannun kakan nasa a cikin wuyansa. Bai dai ce komai ba, hakan yasa Alhaji Baba daga kansa ya zauna, sannan ya maida kansa man cinyarsa. Ya dora a hankali ya shiga shafa kan je da ke cinyar tasa. Hannunsa ɗaya kuma na shafa fuskarsa da ƙananan gashin saje da bai aske ba ke kwance a jiki. Shiru suka yi gaba ɗaya. Jawad ya yi lamu a jikin kakansa yana sauke numfashi a hankali. Tuni kaso mafi yawa na damuwarsa ya ji ya gudu. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka babu wanda ya magana. Ganin lokacin sallah ya gabato, Alhaji Baba ya shafa fuskar je yana faɗin, "Muhammadu, tashi ka je kai wanka ka yi alwala mu je masallaci." Mu da idanu Jawad ya yi a hankali sun kankance sosai alamar yana jin barci. Tashi ya nufi ɗakin kakansa dan bai da matsalar kaya tun da yana ijiyewa a nan. Cike da tausayawa Alhaji Baba ya bisa da kallo. Yana tsananin son jikan nasa tilo namiji da tausayinsa matuƙa. A kullum baya gazawa da yi masa addu'ar kariya daga dukkanin abin ƙi da maƙiya. Ana ƙoƙarin shiga sallah Jawad ya fito a gaggauce cikin jallabiya ruwan siminti, sai kamshin turaren kakansa yake mai sanyin daɗi. Tare suka tafi masallaci dan Alhaji Baba ya yi alwala a toilet ɗin falon. Ko da aka idar sai suka yi zaman su a can har isha'i. Bayan sun fito ne Alhaji Baba ya sallama da mutane da neman gafara ga wanda ya bata ma wa bisa ga al'adarsa, don a cewarsa bai zama lalle yana cikin jerin masu tashi suka safiyar gobe ba. Shi yasa duk bayan kowace sallar isha'i yakan yi sallama da makwabtansa da neman gafarar su kafin ya shige gida. Sun iska Nabila ta kawo masa abinci kamar kullum. Tunda ta gaida je sau ɗaya ya amsa ya kwanciyarsa a doguwar kujera.
Sai hira suke ita da Alhaji Baba. Zuwa 8:30 ta yi min sallama ta tafi dan tare suke da direba dama. Tana fita Jabo da ya sako ya shiga buɗe kulolin da aka jero cikin kwandon mai kyau daga gidan Umma. Tuwo ne kamar kullum dare da Alhaji Baba ya wajabta ma kansa. Jiya miƙe zuwa kicin ya ɗauko filet da cokali, tuwon alkamar ya dawo ya ɗiba da miyar ɗanyar kuɓewa. Shi dai Alhaji Baba na ta tsokanarsa da goro kafa ta zuru. Wani ya tanka, wani ya shiru, sai kuma a hankali ya saki jikinsa suka hira sosai kamar yadda Alhaji Baba ya buƙata. Cikin hikima kuma yake masa nasiha. Sai wajen 11 suka kwanta. Dan jiya ya ce a nan zai kwana yau. Da ya yi sallar asuba sai ya wuce gida. Karfe 4:30 muka bar ofis, daga nan asibiti muka nufa. Mun iska jikin Anti Shahuda kan babu daɗi, dan yanzu ma dai sai da ta sha allurar barci. A nan muka zauna har magariba saboda kowa yana nan sama, sannan muka tafi kamar yadda da ya ba mu umarni. Har zuwa yanzu dai yayi Kasim bashi da wata mulwala. Muna isa gida kuma kowa ya ɗakin sa. Na ji haushin ganin ɗaki na kaca kaca yadda an ta'amula ta tashi haka ta bar min shi. Uwa turken jakai. Gadon na fara gyara, na shara, sannan na shiga wanka. Dama gaba ɗaya a takura nake. Sai dai maganin da ba sai bani ya mungun taimaka mana, dan jina nake sakayo babu ciwon marar, sai abin da ba a rasa ba. Kamar yadda na saba, har a ralla sai na ɗaura duk da ina fashin sallah. Sannan na fito ne shirin barci. Gado na haye na buɗe data don muna da meeting da su Ummi akan bikin Nazifa. Mun yi nisa a firar mu sosai. Nazifa ta yi wata maganar da ta saka zuciya ta bugawa lokaci guda. "Sisters, wallahi akwai matsala. Ko kun san a daren jiya an yi ma jikar Marka mai aikin mafyaɗe, kuma kamar dai namu ne, ita ma sai da aka bugar da ita." Ina gama karanta abin da Nazifa ta rubuta na saki wayar akan gado, jikina na wata irin rawa. A wani irin firgici mai ban tsoro na tsinci kaina a jiki. Na shiga waige-waige a cikin ɗakin tamkar mai tsoron ganin wani abu. A wani irin matsanancin ihu na shiga faɗin, "Ya isa, na ce ya isa, ya isa haka nan, please." Na ƙara shi faɗa da sanyin murya ina fashewa da kuka. Amina da Dan ne suka yi rigirgen shigowa ɗakin saboda jiyo sambatan Bilkisu. Da ya riko hannunta da ta tattare bedsheet ta matse a ciki yana faɗin, "Daughter, ke daughter, me ya faru?" Bilkisu ta kuma fashewa da kuka tana kallon Dad da ta riƙe da hannunta. Amila a gefensa, "Dad, dan Allah ku ce da su ya isa haka. Su bari haka nan." Ta cije baki tana zazzaro idanu. Cikin ficewar hayyaci ta fisge hannunta ta tashi zaune akan gadon, ta bubbuga shi da ƙarfi da alamun ɗaukar alwashi kafin ta ci gaba da magana cikin kaushin murya. "Wallahi wallahi Dad, in har basu daina ba, ni da hannuna sai na kakkashe su. Gunduwa gunduwa zan yi da naman su na ba karnukan ofis ɗin mu su cinye. Kamar yadda suke bibiyar mu, wallahi ni ma zan ci gaba da bibiyar su. Su bar gani na mace, duk mai hannu a ciki sai ya shiga uku a hannuna. Wallahi halaka shi zan yi da sai na halaka shi." Ta ƙara maganar da fashewa da kuka tana faɗawa jikin Amila. Samdat bai fahimci komai daga zantukan Bilkisu ba da ke fata a murɗe. Ya ma fara tunanin yarinyar nan ko aljanu ne da ita. Jiba jiya yadda suka bashi labarin an ba su tsoro a gidan, kuma ita ta fi kowa firgita da shiga rudani. A hankali ya juya ga ƙofa saboda jin motsi. Salman ne da Kasim. Kasim ya jike sharkaf da zufa duk da fankar da ke a ɗakin. Gashi idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir har ana iya hango yadda jijiyoyin kansa suka yi rudu-rudu. "Kasim, kai kuma me ke damun ka?" Da ya faɗa da tsagwaron mamaki. Salman da shi ma dai jikin nasa a sanye yake kalla Kasim tare da dafa kafadarsa. Kallon Kasim yayi shi ma. Sai dai babu wanda ya iya ce ma dan uwansa komai, sai ma Kasim ya zama hannun Salman a jikinsa ya juya ya fita daga ɗakin. Da dai sauke nan nauyin numfashi don shi fa al'amarin 'ya'yan nasa ya fara bashi matsanancin tsoro. Shin me ke faruwa ne haka wai? Babu mai bashi amsa, don haka yayi shiru kawai ya zuba wa Bilkisu da ke shashshekar kuka a hankali idanu. Ita kanta Amala duk iskancin nan nata yi a firgice take don tsabbata manta tsoratar sun da aka yi jiya ba. Hakan yasa Bilkisu na fara sambatu ita ce farkon jiyota. Dad ya kama hannun Bilkisu yana rabo ta da jikin Amila. "Bilkisu, ta shi faɗa min me ke faruwa." Babu musu Bili ta tashi zaune da ta sake cewa, "Me ya faru ne? Jiya an ce an tsorata ku, musamman ke, yau kuma gashi mun jiyo ki kina ta sambatu." Hawayen da ke ta faman ziraro mata ta share. Da dan kalle da kaɗan na mai da kaina ƙasa cikin murya ta ta rushe a yinin yau gaba ɗaya na ce, "Da fyaɗe aka yi mai yar mai aikin gidan su Nazifa." Shiru ya kai yana kallo na har na kusan sakanni 20 kafin ya girgiza kansa cikin wani yanayi ya ce, "To Bilkisu, shine kuma yake irin wannan mahaukacin kukan? Yar gidan waye a cikin ƙawayen naki abin ya faru a gidansu?" "Gidan Alhaji Sufyan Magashi."
To Allah ya kiyaye, ki kwantar da hankalinki, shi ma ai zai ɗauki mataki. Ina ke ina shiga irin wannan maganar 'yar ƙaramar ki da ke, sannan kuma ma ke me naki a ciki? Ai can matsalar family ɗin su ce. Mu ma mu da tamu ga ta nan kin ji. Kaina kawai na ɗaga masa cikin tsantsar takaicin furucinsa. Yau kam na sake girmama al'amarin da fiye da tunanina. Me yasa shi kansa kawai ya sani sai 'ya'yansa? Yanzu da a ce Amala ko an ta Shahuda aka yi ma, ai ba zai ce haka ba ko? Anya ko da akai na wannan abin ya faru da zai nuna damuwarsa kuwa? Sosai gabana ya faɗi da zuwan wannan tunanin a cikin raina. Na yi nisa sosai a tunanina har ban san lokacin da su da suka bar ɗakin ba. Kawai juyawa dai na ji ni kwance a gado har an lulluɓe ni da bargo ma. Anta Amala na kwance a gefe na, da alama ta jima da yin barci ma. Na san ba don tsoron da take ji ba, ba za ta taɓa zuwa ta raɓe ni ba. Dad kam ko da suka fita a falonsa na sama ya iske Kasim zaune yana jiransa. Da mamaki ya kalle sa, "Kana nufin dama ba zuwa kai ka kwanta ba?" Kai yayi Kasim ya jinjina alamar Ida ta zauna kusa da shi cikin kulawa ya ce, "Me ke faruwa?" Kallon sa Kasim ya murya a sanye ya ce, "Dad, ina son a saka ranar auren mu ni da Bilkisu." Shiru Dad ya kawai yana kallon Kasim tamkar yau ne ya fara ganin sa. Kusan mintuna 2 kafin ya jinjina kansa ya ce, "Shikenan, za a yi hakan. To amma ita ka ji ra'ayinta akan ta shirya aure yanzu?" Kai Kasim ya jinjina ya ce, "Mun yi magana da ita ranar dama, dawowarka nake jira Dad. Ba na son a sa bikin da nisa kuma kar ya wuce wata ɗaya." Dad ya murmushi cike da tsokana ya ce, "A lalle wannan angon a shirye yake. Yanzu dai ka ga Ramadan bai fi saura kwana 13 ba ya rage mana. Lokaci ya zo a ƙure kenan, sai mu saka bikin bayan sallah kenan kamar da sati 2. Zan fara neman dangin mahaifinta mu yi magana don wannan hurumin su ne. Duk da sun wofantar da al'amarin ta, kaga sai a haɗa tare da na mama na kawai a yi abuta." Fuskar Kasim ɗauke da murmushi ce, "Shikenan Dad, na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin ya rabbi," Dad ya ce. Yana mamaki a ran sai Kasim ya masa godiya akan abu. Lalle kusanci da Bilkisu ya kawo ci gaba a wani ɓangare na rayuwar yaransa. Dan shi kan ba zai iya tunanin da ya ma Kasim abu ya masa godiya ba, balle a kai ga addu'a ma baki ɗaya. Sallama Kasim ya masa ya sako, sai da ya leka ɗakin Bilkisu ya ga sun yi barci ita da Amala, sannan ya wuce shashin su. Zuciyarsa na jin daɗin ya kusa mallakar belinsa. A ɓangaren Jawad kuwa, bayan an idar da sallar asuba yana yin azkar ya fita daga masallacin, motsa jiki ya ɗan zagayo ya koma gidan Alhaji Baba. A falo ya iska tsohon zaune yana duba wani littafin addini. Jiya ya gaida shi da girmamawa kafin su koma tsokanar juna. Ganin lokaci yana ya ja ya miƙe yana faɗin, "Bara ne wanka na zo na je gida na shirya, daga can na wuce ofis." Cikin zolaya Alhaji Baba ya ce, "To agogo sarkin aiki." Dariya ji yayi yana miƙewa da faɗin, "Ni kam sunayen da kake jira min sun isa haka nan." Alhaji Baba ya ce, "To gauro, na daina." Jiyowa Jawad ya zai bashi amsa, hannunsa ya tankwaba ɗaya daga cikin hotunan da Alhaji Baba ya jera saman wata kyakkyawar durowa da ke hanyar shiga bedroom. A take hoton ya kifo ƙasa ya shiga bada ƙarar fashewa. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.